Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Saboda ƙwarewar lokaci, za mu yi huɗuba kawai ta Hausa, ta English insha Allah bayan sallah za a ƙaddamar insha Allah. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka ji da Larabci da kuma harshen Yarbanci cewa wannan huɗubar tamu ta yau za ta yi tsokaci game da abin da ya shafi mahimmanci da kuma darussa da ilimi wanda za a ɗauka a cikin wannan sabuwar shekara. Yau 1 ga watan Muharram, watan 1, shekara ta 1442 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekara ko wannan shekarar da aka alakanta da shekara ta hijira tana da tarihi. Tarihinta shine alakarta da hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Lokacin da kowane mu ko mafi yawan mu mun san abin da ake ce ma hijira daga Makka zuwa Madina. Hijira ce abu ne mai cikakken tarihi wanda kuma a nan ne aka girgiza muminai, nan ne imanin su ya bayyana, nan ne zaɓin su akan wasu ya bayyana, ƙarfin imani da yarda da Allah ya bayyana a cikin wannan hijira. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya muna: "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam ko suna da buƙata za su zaɓi wani abu su ba wani, duk da cewa su suna da buƙata akan shi. A hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai tarihuka. Mun ji shi ya tafi tare da rakiyar Sayyidina Abubakar, surukin shi, babban abokin shi, mafi daraja a cikin sahabban shi, mafi imani a cikin sahabban shi, mafi ɗaukaka a cikin sahabban shi, wanda ya fi kowa so a cikin sahabban shi, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, uba ga Sayyidatina Khadija ummul mu'minina, wadda tafi kowa ilimi a cikin mata na Manzo da kuma matan sahabbai baki ɗaya. Allah shi rahama gare shi, Allah shi ƙara yarda gare su, waɗannan sahabbai masu girma, waɗannan waɗanda suka ɗaga wannan addini na Musulunci. Wannan hijira da Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi daga Makka zuwa Madina, da aka zo ana son a tsaida wani lokaci ne, lokacin Sayyidina Umar, za a takaita, za a gano, za a wato sa benchmark na shekara. Wasu suka ce a sa daga Ramadana, a fara ƙirga daga Ramadana. Wasu suka ce a sa Muharram, wasu suka ce kaza. Sai aka ce to wannan dai abin da za a saka, a saka abin nan shekara ta hijira tun lokacin da Manzo ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ko a nan ga al'adar mu za mu ga wani abu da ya faru babba babba wanda ba a mantawa, sai a riƙa alakanta shi, sai a ce ko da Sardauna ya rasu an haifi wane yana da kwana 2, ko kuma ko da Sardauna ya rasu ba a haifi wane ba da shekara 1. Daga nan sai a sa benchmark yadda ake ganewa, ai lokacin da aka yi yunwa ta kaza, wane shekara aka haife shi, lokacin da aka yi juyin mulki kaza, lokacin aka haife shi. To wannan shekara ta hijira sai aka saka ta lokacin da Manzo ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan shine tarihinta. Kuma dukkan sahabbai kowa ya ittifaƙin saboda darajar wannan hijira daga Makka zuwa Madina, suka yadda a tsaida wannan shekarar hijira daga Makka zuwa Madina ita ce wadda ake la'akari a ƙirga ta Musulunci. Dan shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, ƙirgar abin nan watanni a wajen Allah tun lokacin da halicci sama da ƙasa, dama haka Allah ya ƙaddaro. Amma sai Allah ya yi wa sahabbai ilhami suka gano wannan. Har ga Allah ya ƙaddaro tun lokacin da ya halicci sama da ƙasa shine me tana da wata 12. Cikin wannan wata 12 akwai watanni huɗu masu alhurma, su ne Muharram, su ne Zulƙaida, Zulhajji da Rajab. Wa'annan su ne waɗanda suke alharma, ba a yaƙi cikinsu, ba a jawo faɗa a cikinsu, ba a saɓon Allah a cikinsu, duk da cewa dukkan sauran watanni ba, amma duk wanda ya yi wannan ya taraka alharma wannan wata, kuma Allah zai da'afa mashi, zai ninninka mashi zunubi. Don haka wannan shekara kuma har yau cikin mahimmancinta, duk abin da ka sani na ibada, da azumi ne, da zakka ne, da idda ce ta mace in mijinta ya rasu, ko kuma idda ta in an sake ta, da duk wani abu da za a yi na ibada, da wannan shekara ta Musulunci ake ƙirga, ba da Gregorian calendar ba, ba da kalanda shekarar kalanda ba ta 'yan albashi. A wannan shekara ta Musulunci, da yanzu kana da kuɗi, idan za ka ƙirga kuɗinka za ka yi fidda zakka next year, za ka yi la'akari da Muharram na wannan wata, ba August za ka amfani da shi ba. Don wani wata shekara in Allah ya kai mu, August na next year ba zai zo Muharram ba. Kun gane?
Suna da saɓani na wajen kwana 11 tsakanin shekarar Musulunci da kuma shekara ta Gregorian calendar. Don haka ga Musulunci wannan shekara ake considering da ake kula da ita a wajen ƙirge na abin da ya shafi al'amura dukkansu na addini. Kamar da muka jiya, wannan shekara tana da shekarar Musulunci tana da wata 12, saɓanin wasu shekaru na irin Yahudawa da wasu al'adu, suna da wasu wata 6, wasu wata 8, wasu wata 13. Shekarar Musulunci dai wata 12 ne. Allah ya gaya mana tun lokacin da, ba yanzu ba fa, tun lokacin da Allah halicci sama da ƙasa a Lauhil Mahfuz, haka Allah ya kaddara. Bayan wannan, 'yan uwa, ya tabbata a sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ana azumin 9 ga wata da 10 ga wata na wannan wata. Annabi ya zo Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin 10 ga wata. Sai ya tambaye sahabban shi wadda me suke azumin 10 ga wata. Sai sahabbai suka ba shi labari, ai ranar da Allah ya tsirar da Annabi Musa daga Fir'auna, aka halaka Fir'auna a cikin kogi. Don haka suke yin azumi, suke yin buki, suke yin murna domin tunawa da godiya ga Allah ga waccan ranar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mun fi su cincinta da Annabi Musa. Annabi Musa namu ne, ba nasu ba ne. Don haka kuma ku yi azumin. Da shekara ta dawo, sai aka gaya Manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ka kace mu bar koyon su, suna yin azumi the same day, mu ma muna azumi. Sai ya ce, to in Allah ya raya ni wata shekara, zan yi azumin 9 ga wata da nawa? Da 10 ga wata. To don haka Allah sai ya kaddara annabi bai wannan shekara Allah bai ja kwanan shi ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Don haka bai yi azumin 9 ga wata ba, amma bayan rasuwar shi sahabbai sun riƙa yin su yi na 9 ga wata da 10 ga wata. Don haka sunna ce azumin Tasu'a da Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ashura 10 ga wata za a